Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci. A daidai wannan lokaci Gimbiya Samrita ta fito daga turakarta, ko da ta ga halin da Jalaluddin yake ciki sai ta ƙwalla ƙara ta faɗi ƙasan wanwar. Sarki Ayyani ya waigo da baya sai ya ji an daki wuyansa ta baya, ya je ya daki bango yana waigowa ya ga babu Jalaluddin. Ya yi kan Gimbiya Samrita yana taɓa ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Haka ya rinƙa kiran sunanta yana taɓa ta, amma ko alamar motsi babu a tare da ita. In ba ku manta ba, a wancan sati, a wancan karatun namu a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta kuna sauraron littafin daga bakin Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sarki Ayyanu ya ringa taɓa Gimbiya Samrita yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Duk jama'ar da ke gidan sarautar sai da suka fito suka taru. Sarki Ayyanu kuka yake sosai yana kiran sunan Samrita yana faɗin ta tashi, amma ina, ko motsawa Gimbiya Samrita ba ta yi ba bare ta yi tunanin za ta tashi. Mahaifiyar Samrita ita ma ta zo gun ta tsaya, suka taru suna ƙoƙarin ceton rayuwar Samrita, sai dai kamar an aiki bawa gari. Ko da Sarki Ayyanu ya ga cewa lallai Samrita ba ta da niyyar tashi, sai ya cicciɓe ta ya yi turakarsa da ita yana ƙwalla wa likita kira. Likitoci sama da 10 suka rufo a kan Gimbiya Samrita suna ƙoƙarin ceton rayuwarta. Haka gwaje-gwaje suke suna danna ruwan cikinta, yayin da wasu suka rinƙa saka mata abin da zai taimaka mata wajen numfashi. Sai da suka shafe sama da sa'a 2 sannan suka fito daga inda aka kwantar da Samrita. Sarki Ayyanu ya tare su yana faɗin, yaya jikin 'yata? Ɗaya daga cikin likitocin nan ya dubi sarki ya ce, ya shugabana, lallai a yanzu ba za mu iya faɗa maka komai ba a kan lafiyar Samrita har sai nan da sa'o'i 24, sannan za mu iya sanin halin da Gimbiya take a ciki. Sarki Ayyanu ya cakumi wuyan rigarsa ya ce, mai kake so ka faɗa min? Kana nufin Gimbiya ba za ta tashi ba sai bayan kwana guda? Likitan ya ce, tabbas Gimbiya ba za ta tashi ba sai bayan kwana guda. Ran sarki ya ɓaci ya zare takobinsa zai hau su da sara. Matarsa, wato mahaifiyar Samrita, ta riƙe shi ta ce, a'a ya kai sarkin sarakai, kada laifin wani ya shafi wani, lallai waɗannan likitoci ne, ba sa da laifi, aikinsu kawai suke, saboda haka ka rabu da su. Tana gama faɗin haka likitocin suka fice daga turakar Sarki Ayyanu, ya je kan makekin gidan sarautarsa inda ya kwantar da Samrita ya rungume ta ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Lallai soyayyar ɗa da uba sai Allah, dole ne ka tausaya wa Sarki Ayyanu idan ka ga yadda yake kuka a wannan lokaci. Haka dai wannan dare ya shige ba tare da Sarki Ayyanu ya rintsa ba. Al'amarin jarumi Jalaluddin kuwa, bayan Sarki Ayyanu ya sheƙe shi, ya shaƙe shi, ya ɗaga shi sama, tuni ya suma ya fice daga hayyacinsa. Bai farfaɗo ba sai bayan ɗan wani lokaci. Yana buɗe idanunsa tari mai tsanani ya kama shi, numfashinsa ya dawo, sannan ya miƙe tsaye ya fito bakin ƙofa inda ya yi karo da sarkin yaƙi Urwatu. Ya zo gunsa ya zauna ya ce, ba ni labarin abin da ya faru da ni a gidan sarautar Sarki Ayyanu, ya mahaifina. Sarkin yaƙi Urwatu ya matse ƙwallar ta cika masa idanu ya ce, tabbas na san idan da zan ce ka rabu da wannan yarinya, wato Gimbiya Samrita, ka haƙura da kowace ‘ya mace har izuwa lokacin da za mu koma birninmu, kai sani cewa duk cikar mace da kyawunta za ka samu wacce ta fi ta komai a wannan duniya. To da za ka yarda da haka, da na ce ka rabu da Gimbiya Samrita domin tsira da lafiyarka da rayuwarka. Kai sani cewa bayan kai ba ni da wani ɗa da nake gani ina jin daɗi a wannan duniya. Tabbas jiya da ban je gidan sarki ba a wannan dare, to da yanzu labarin mutuwarka ake yi. Jarumi Jalaluddin ya numfasa ya ce, ka gafarce ni ya kai mahaifina, kai min aikin gafara. Tabbas a daren jiya na kasa bacci saboda rashin ganin Gimbiya da kuma tunaninta da ya cika min zuciya.
Wannan ya sa na tafi don ganawa da ita. Maganar da kake kuma na rabuwa da Samrita, sai dai na baka haƙuri, ba wai ba zan iya rabuwa da Samrita ba ne, a'a, sai dai halin da zan shiga shine abin damuwa. Ka yi haƙuri da duk halin da zan shiga a dalilin Gimbiya Samrita, ya kai Abbana. Amma ina mai sanar maka da cewa zan jure kowace wahala ce idan dai akan Samrita ne. Sarkin yaƙi na jin haka ya ce, to sai ka yi shirin amsar hukuncin da Sarki Ayyanu zai ɗauka a kanka, saboda jiya lokacin da na shiga gidan sarauta nake ƙoƙarin ceton rayuwarka, lokacin ita kuma Gimbiya ta fito daga turakarta. Tana ganin halin da kake ciki ne lokacin da Sarki Ayyanu ya shaƙe ka, ita kuma ta ƙwalla ƙara ta faɗi ƙasa sumammiya. A sannan ni kuma na samu nasarar dukan wuyansa ya bugu da bango, na ɗauko ka, na san sarki dole zai sa a nemo ka don ya hukunta ka. Saboda haka, saboda ka shiga turakar Gimbiya. Sarkin yaƙi Urwatu yana gama faɗin haka ya tashi ya bar masa wajen, shi kuwa sai ya tsinci kansa yana mai matsanancin tunani a kan Gimbiya Samrita. Washe gari Sarki Ayyanu ya fito fada tun da dukudukun safiya, ba kamar yadda ya saba fitowa ba. Duk fadawan fadar shigowa suke suna tarar da Sarki Ayyanu a zaune kan karagar mulkinsa. Kowa ya shigo fada sai gaban shi ya faɗi, ya kama tambayar kansa, anya kuwa yau lafiya? Bayan jama'ar fada sun gama shigowa, sai Sarki Ayyanu ya fuskance su, ya zayyane musu duk abin da ya faru a daren jiya, har da rashin lafiyar da Gimbiya Samrita take a ciki. Inda ya ƙarƙare da faɗin ya zama dole hukunci mai tsanani ya tabbata a kan jarumi Jalaluddin. Nan take ya tura dakaru sama da 100 su je su taho da Jalaluddin. Kamar jira suke ya faɗa, suka amsa da an gama ya shugabanmu. Da saurinsu suka fice daga fadar, ba su tsaya ko'ina ba sai a yankin da ake ajiye manyan sarakai da attajirai matafiya. Suna zuwa suka shaida wa Sarki Anwar cewa Sarki Ayyanu ya turo su domin tafiya da Jalaluddin zuwa fada. Ba tare da ya tambaye su abin da ya faru ba ya ce, ku je ku kama shi, saboda tun daren jiya Sarkin Yaƙi Urwatu ya sanar da Sarki Anwar halin da ake ciki na zuwan Jalaluddin gidan sarki. Ba tare da ɓata lokaci ba waɗannan dakaru suka tasa ƙeyar Jalaluddin zuwa fada. Suna shiga suka zaunar da shi a gaban Sarki Ayyanu. Sarki ya dube shi ya ƙara duban shi, ya sauko daga kan karagar mulkin nasa ya zo kusa da shi ya ce, mai yasa kake so ka raba ni da ‘'yata abin ƙaunata? Tun zuwanka wannan birni namu ya kamata a ce na kashe ka, to amma sanin cewa ka zo gasar zakarun zakaru ta wannan birni ya sa ban kashe ka ba, amma duk da haka kana ƙoƙarin ka tarwatsa min farin cikina. To ƙarya kake ɗan talakawa, ya faɗa cikin ɗaga murya da ɓacin rai, ya sa hannunsa na dama ya daki hancin Jalaluddin cikin ɓacin rai ya ce, dakaru su kama shi su kai shi kurkuku ɗakin duhu. Jama'ar da ke cikin wannan fada suna jin an ambaci ɗakin duhu suka rinƙa zubar da hawaye, saboda sun san bai zama lallai wannan jarumi ya rayu ba har ya iya fitowa daga wannan ɗaki a raye. Saboda duk wanda Sarki Ayyanu ya sa aka kai wannan ɗaki to fa sai dai a fito da gawarsa. Saboda azabar da ke cikin wannan ɗaki, macizai ne da kunamai waɗanda idan suka harbe ka wajen zai yi baƙi ya kumbura. Su kuwa waɗannan macizai duk inda suka sara sai wajen ya dare jini ya zuba. Duk waɗannan azabobi babu wanda ya ƙirƙire su illa Sarki Ayyanu, saboda kawai masu bijirewa umarninsa. Haka waɗannan dakaru suka ɗauki Jalaluddin suka jefa shi cikin wannan ɗaki. Yana shiga ya ga ɗakin duhu kamar babu wani haske da ya taɓa ziyartarsa. Yana shiga waɗannan kunamai suka ringa fitowa daga cikin ramukansu suna harbinsa yana take suna mutuwa, amma wasu suna ƙara fitowa. Ai kuwa sai suka ringa harbinsa tun yana jurewa har ƙoƙarinsa ya ƙare. Lokacin kuwa macizai suka ringa fitowa daga nasa ramukan cikin abin da bai wuce sa'a guda ba ya galabaita. A can ko filin gasar zakarun zakaru ya cika da jama'a kamar yadda ya cika jiya, har ya fi na yau ma. Saboda jama'ar birnin Hindu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sun halarci wannan birni, sun halarci wannan fili. Saboda yau ne Sarki Ayyanu zai yi wasa, wannan ya sa jama'ar birnin suka fito don goya wa sarkinsu baya. Alƙalin wasa ya zo tsakiyar fili ya yi gaisuwa ga sarakai da attajirai ya ce, ina yi wa kowa barka da zuwa wannan babban fili na gasar zakarun zakaru ta birnin Hindu. Kamar yadda jiya aka fafata wasa tsakanin Sarki Taryan da kuma Sarkin Yaƙi Ukasha. Sarki Taryan shi ne wanda ya samu nasarar wucewa zagaye na gaba.
Saboda haka yau ma za a ƙara wani fafatawa tsakanin Sarki Ayyanu na wannan birni na Hindu da kuma Jarumi Shaddadu na birnin Dajraj. Gobe kuma idan Allah ya kai mu za a kara da Jarumi Jalaluddin daga birnin Romaniya da kuma Yarima Zainul daga birnin Farju. Saboda haka yanzu za mu gabatar da waɗanda za su yi wannan gasa a yau. Nan take ba da umarnin da a gabatar da jaruman gasa. Sunan Sarki Ayyanu aka kira daga birnin Hindu, mawaƙa da makaɗa suka shiga rera wa Sarki Ayyanu kirari da nuna goyon baya a gare shi. Yana shigowa tsakiyar fili ya ɗaga hannu yana jinjina ga al'ummarsa. Alƙalin gasa ya ƙara kiran sunan Jarumi Shaddadu daga birnin Dajraj, shi ma ya fito suka haɗu a tsakiya suka fuskanci juna, kowa ya yi shigar yaƙi mai ɗaukar hankali. Sai dai ran Sarki Ayyanu a ɓace yake saboda halin da 'yarsa take a ciki, wannan ya sa ko fara'a ba ya yi da wannan wasa da zai yi a yau. Alƙalin gasa ya busa usur alamar fara gasa, Jarumi Shaddadu ya zare takobinsa, shi kuwa Sarki Ayyanu ko yunƙurin zare tasa takobin bai yi ba, haka ya tasarwa Jarumi Shaddadu, suna haɗuwa Shaddadu ya kawo masa sara takobinsa da niyyar ya daɓa masa ita a wuyansa, abinka da tsawon hannu, tuni ya riƙe hannun nasa da ƙarfin tsiya ya lanƙwasa hannun Jarumi Shaddadu ya yi ƙara saboda zafin da ya ji ya kawo masa duka da ɗaya hannun, bai kai da zuwa gare shi ba ya ji ya yi sama da shi ya nuna wa 'yan kallo ya buga shi da ƙasa. Sai filin gasar nan ya ɗauka da shewa, mawaƙa da makaɗa suka shiga aikinsu suna koɗa Sarki Ayyanu, yayin da attajiran caca suka ringa zuba kuɗaɗensu a kan Sarki Ayyanu, saboda suna ganin babu wani jarumi da zai iya karawa da Sarki Ayyanu a wannan gasa. Sarki Ayyanu yana ficewa daga wannan fili bai tsaya a ko'ina ba sai a turakarsa. Yana zuwa ya ga likitoci suna kan Gimbiya Samrita suna ta ƙoƙarin ceton rayuwarta, sai wani irin koren ruwa yake fitowa daga bakinta, ta kasa ko da iya fitar da numfashi. Zuwa can sai komai nata ya daina motsawa, ta sandare, idanunta suka ƙafe. Babban likita ya share gumin fuskarsa ya ce, "Sai dai haƙuri ya shugabana, Gimbiya Samrita ba za ta taɓa rayuwa ba, saboda ba ta iya fitar da numfashi, zuciyarta ta buga, ta mutu." Sarki Ayyanu na jin haka ya yi kanta da gudu, ya ƙananname ta ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu. Bayan da Sarki Ayyanu ya faɗa kan Gimbiya Samrita ya ƙanƙame ta ya fashe da kuka ya rungume ta a jikinsa sosai kamar ba zai sake ta ba, kuka yake mai tsuma zuciya. Duk jama'ar da ke cikin gidan sarauta sai da suka halarci inda Sarki Ayyanu yake wannan kuka, kowa da ke gurin sai da ya bashi tausayi. Me yasa za ki tafi ki bar ni ya ke 'yata Samrita? Ke kaɗai ce da ni, na sha wahalar gaske kafin na samu haihuwarki, na yi yawo da yawa, na je birane da yawa, na ziyarci bokaye da dama kawai don na samu haihuwa. Me yasa za ki tafi? Lallai ba zan iya samun madadinki ba, Gimbiya. Ya ƙara fashewa da kuka, aka rasa wanda zai iya zuwa ya rarrashe shi. Kowa yana tsoron kar ya yi laifi. Mahaifiyar Samrita ita ce ta zo ta kama Sarki Ayyanu ta janye shi daga jikin Samrita. Ihun da Sarki Ayyanu ya yi shi ne dalilin da ya sa birnin baki ɗaya ya amsa kuwa. Dakarun da ke cikin birnin suka ringa fitowa da makamakan makaman yaƙi suna rugowa zuwa gidan sarauta, saboda tunaninsu harin ba zato aka kawo musu zuwa cikin wannan birni nasu. Hatta dakarun da ke cikin gidan kurkuku su ma ficewa suka ringa yi daga kurkukun suna ɗiyar makaman yaƙinsu. Hakan ya sa 'yan birsin ɗin da ke cikin wannan kurkuku suka samu damar arcewa daga cikin wannan kurkuku. Ana cikin wannan yanayi ne sarkin yaƙi Urwatu ya samu damar shigowa kurkukun da ƙarfin tsiya ya karya ƙofar da kulle Jalaluddin. Yana shiga ya ga halin da yake ciki ya fashe da kuka ya yi kanshi ya tashe shi zaune ya fito da shi, bai tsaya ko ina ba sai gidan da aka sauke su. Yana zuwa ya yage rigar da ke jikin Jalaluddin, ko da ya ga yadda jikin Jalaluddin ya ɓaci da ciwuka sai hankalinsa ya ƙara tashi, idanunsa suka ringa zubar da hawaye. Ko ina jikin Jalaluddin saran maciji ne da harbin kunama. Da kanshi ya rinƙa gasa masa jikinsa yana saka masa magani, sai Jalaluddin ya yi kwana 3 sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Yana buɗe idanunsa ya tashi zaune ya fuskanci mahaifinsa ya ce, "Mai ya faru da ni ya kai mahaifina? Waye ya dawo da ni nan? Mai ya faru da ni a kurkukun da aka kai ni?" Sarkin yaƙi Urwatu ya share hawayen da suka wanke masa fuska ya ce, "Ni ne na je na taho da kai saboda duk dakarun gidan kurkukun ba sa nan suna gidan Sarki Ayyanu."
Jalaluddin ya ce, "Ina masoyiyata Gimbiya Samrita?" Sarkin yaƙi Urwatu ya ƙara gyara zama ya ce, "Sai dai ka yi haƙuri ya kai ɗana, lallai ka yi babban rashin da bana tunanin za ka iya samun madadinta a nan kusa. Ina mai sanar da kai cewa Gimbiya Samrita ta mutu sakamakon bugawar da zuciyar ta yi saboda ba ta iya fitar da numfashi, kuma hakan ya faru ne lokacin da ta zo ta ga Sarki Ayyani yana ƙoƙarin kashe ka. Ko da ta ga halin da kake ciki sai ta yanke jiki ta faɗi. Tun daga sannan ba ta ƙara tashi ba, sai jiya likitoci suka tabbatar da zuciyar ta buga ta mutu." Jalaluddin na jin haka ya ƙwalla ƙara ya fashe da kuka, jiri ya ɗebe shi ya faɗi ƙasa, amma sai ya tashi ya ruga a guje ya nufi gidan sarauta. Yana zuwa ya ga fadar Sarki Ayyana ta cika maƙil da jama'a, duk sun yi shigan fararen kaya. Da ƙarfin tsiya ya ƙarasa inda aka ajiye Gimbiya Samrita cikin akwati. Yana zuwa ya rungume akwatin ya ƙwalla ƙara ya fashe da kuka, ihu yake yana faɗin, "Mai yasa za ki mutu ya ke masoyiyata? Ina alƙawarin da kika ɗaukar min na cewa za ki rayu da ni? Mai yasa kika yi min haka? Iye!" Ya ƙara fashewa da kuka. Kowa da ke wannan guri sai da Jalaluddin ya bashi tausayi, aka rasa wanda zai ko iya bashi baki. Sarki Ayyanu da kanshi ya ƙarasa gun Jalaluddin yake zaune riƙe da akwatin da aka saka Samrita ciki ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ka yi haƙuri da mutuwar Samrita, lallai mu ma ba yadda muka iya, dole muka ɗauki ƙaddara, saboda haka ba mu Gimbiya mu je a yi bikin birne ta kamar yadda al'ada ta tanada." Jalaluddin ya miƙe tsaye ya ce, "Babu yadda za a yi a ce min Samrita ta mutu bayan ta shaida min cewa lallai za ta gabatar da ni a matsayin masoyinta a gaban jama'a bayan kammala gasar zakarun zakaru ta wannan birni." Sarki Ayyana ya ce a ɗauki Samrita a wuce da ita. Jama'a suka kama akwatin aka tafi da ita. Ko Jalaluddin ya ga cewa lallai fa Gimbiya tafiya za ta yi, sai ya fashe da kuka mai tsuma zuciyar duk wanda ya gani, kuma ya ji ya dinga ƙwalla ƙara yana ihu da kururuwan gaske kamar mahaukaci sabon kamu. Jama'a suka ringa zubar da hawaye, wasu kuma suka ringa matse hawaye saboda an san yadda Jalaluddin yake matuƙar ƙaunar Samrita. Da sauri Jalaluddin ya tashi ya ƙwalla ƙara ya ruga da gudu ya ce, "Babu wanda ya isa ya raba ni da masoyiyata sai dai idan bana numfashi. Lallai Gimbiya ta bata mutu ba, tana nan a raye." Jama'a suka fashe da kuka. Jalaluddin ya je ya buɗe akwatin da Gimbiya Sani take a ciki, ya fito da ita ya shimfiɗar da ita a ƙasa. Sarki Ayyana ya daka matsa ya ce, "Kana hauka ne? Na faɗa maka cewa Gimbiya ta mutu." Ya sa hannu ya finciko shi ya faɗi da baya. Cikin zafin nama Sarki Ayyana ya shaƙe wani Jalaluddin ya ce, "Lallai yanzu zan tura rayuwarka zuwa kiyama. Babu yadda za a yi ka hana a binne Samrita." Jalaluddin ya ɓata rai ya fuskance shi ya ce, "Lallai idan dai ka ga an binne Samrita to wallahi bana numfashi." Ko da sarkin yaƙi Urwatu ya ga abin da yake faruwa sai ya zo ya kama hannun ɗansa ya wanke fuskar shi da mari ya ce, "Idan ka kamu cutar hauka to wallahi baka isa ka hana a binne ta ba, sai dai ka mutu." Jalaluddin ya share hawayen fuskarsa ya ce, "Lallai ina nan akan bakana, sai dai idan na mutu a binne ta tare da ni, amma idan dai har ina raye babu wanda ya isa ya binne masoyiyata Samrita." Yana gama faɗin haka ya koma kanta. Sarki Ayyanu ya yi gefe ya koma ya dinga matse ƙwalla saboda ya rasa wacce irin soyayya Jalaluddin yake wa Samrita. Jalaluddin ya buɗe tafin hannun Samrita ya sa hannunsa ya murza tsakiyar hannun nata ya saka tafin hannuwansa ya danna ƙirjinta ya ƙara dannawa da ƙarfi ya buɗe bakinta ya sa bakinsa cikin nata ya hura mata iska a cikinta. Yana cikin wannan yanayi ne. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dakarun Zalunci. Littafin Larab Z Adam wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa.